Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Lokacin da rana ta fara hudowa, sai shugaban dakarun ya samo diga da cebur, sannan ya nufi wannan tsohuwar rijiya ta gidansa. Ko da matarsa ta hango shi, sai ta taho gare shi a guje, ta riƙe hannunsa, ta ce da shi, "Mai gida, lafiya na ganka ka nufi wannan tsohuwar rijiya? Me za ka yi a cikinta?" Shugaban dakarun ya dubi matar tasa da murmushi ya ce, "Ai ƙasar ciki zan ɗebo ‘yar kaɗan domin a haɗa mini wani asiri, boka ne ya umarce ni." Ko da jin wannan batu, sai matar tasa ta yi murmushi kuma ta saki hannunsa, amma sai ta bi shi baya. Ta tsaya a bakin rijiyar tana kallonsa har ya buɗe ta ya kama shiga ciki yana mai taka matattakalar ciki. Ita dai wannan tsohuwar rijiya tana da zurfin kamu 70, faɗinta kuwa kamu 40 ne. Bayan shugaban dakarun ya isa ƙasar rijiyar wacce babu ko ɗigon ruwa a cikinta, sai ya kwaɓe rigarsa. Daga can saman rijiyar kuwa matarsa na tsaye tana leƙensa. Ko da ta ga ya kwaɓe rigarsa, sai hankalinta ya tashi domin ta san cewa ba ƙaramin haƙa zai yi ba a cikin rijiyar. Cikin ƙarfin hali dai ta kanne bata ce da shi komai ba. Kawai sai ta ga mai gidan nata ya kama haƙa gadan-gadan, babu sassautawa. Cikin firgici ta ƙwala masa kira ta ce, "Ya kai mijina, ina dalilin yin wannan haƙa naka mai zurfi? Alhali ka ce ƙasar da kake buƙata ‘yar kaɗan ce." Shugaban dakarun ya yi shiru bai tanka mata ba, kai ko ɗago da kai ma bai yi ba bare ya ce da ita uffan. Haka dai ya ci gaba da yin aikinsa ko hutawa babu. Ko da matar tasa ta ga haka, sai ta fara kuka tana nadamar abin da ta aikata na sirri. Bayan shugaban dakarun ya gama yin haƙa zuwa zurfin da yake buƙata, sai ya arba da battar ƙarfe. Ko da ɗauko battar, sai ya fara yunƙurin buɗe ta. Sai matarsa ta kama ihu tana roƙonsa akan kada ya buɗe. Shi kuwa ko sauraron ta bai yi ba. Nan take ya buɗe battar ya fiddo layu a cikinta guda 101. Faruwar hakan ke da wuya sai jikin matarsa ya fara karkarwa. Nan take idanunta suka juye, tiriri da farin hayaƙi suka dinga fita a duk ƙofofin gashin jikinta. Kafin a jima ta fara wani irin farin kumallo. Kawai sai gani aka yi ta faɗi tana shure-shure. Daga nan sai jikinta ya sandare gaba ɗaya, ta daina motsi. Shugaban dakarun ya sa ƙafa ya naushi gawar ta ce, "Matsiyaciya, ai gwara da kika mutu don na huta da takaici." Cikin hanzari ya je ya jiƙa waɗannan layu guda 101 a cikin kasko, sannan ya tafi zuwa ɗakin mahaifiyarsa. Da zuwa ya iske ta a kwance kan gado kamar kullum, ba um ba um um, sai dai kawai kaga tana wulƙita idanuwa. Tsawon shekaru da tsohuwar ta yi a kwance ba ta iya yin komai da kanta, sai dai a yi mata. Cikin sauri shugaban dakarun ya kama kafaɗun tsohuwar tashi ya tashe ta zaune, sannan ya kafa mata wannan ƙoƙo a baki. Ko da ta yi wa ruwan ƙoƙon kurɓa uku, sai ta ji ta watsake tamkar ba ta taɓa cuta ba. Cikin kuzari da farin ciki ta miƙe zumbur ta rungume ɗanta a lokacin da shi ma ya rasa inda zai sa kansa don murna. Wannan shine abin da ya faru ga shugaban dakarun bayan tono asiri a cikin tsohuwar rijiyar da ke gidansa. Al'amarin Halsirul Ma'asur kuwa, tun da gari ya waye ya kasa zaune ko tsaye, babu komai a gabansa face zumuɗin shigowar dare don buƙatarsa ta biya. Kafin sannan ne ya tashi ya yi shiri, ya rufe fuskarsa da rawani kamar yadda ya saba. Ya ɗauki tsuntsunsa Alhuda-huda, sannan ya hau kan taguwarsa ya nufi cikin birnin Lambaragas don ya more wa idanunsa da kallon irin yanayin gidajen birnin da kuma irin mu'amalar mutanen birnin. Sai da rana ta take yana yawo a garin, sannan ya shiga cikin kasuwa ya sami wuri mai inuwa ya zauna don ya huta. Zamansa ke da wuya sai ga waɗansu kuyangin sarauniya Karimatul Saluba tare da wasu dakaru masu tsaron lafiyarsu sun shigo yin sayayya.
Ko da suka zo giftawa ta gaban Halsurul Ma'asur, sai babbar su ta ƙyallara ido ta ga wannan kyakkyawan tsuntsun alhuda-huda. Kawai sai ta ce da ‘yan uwanta, "Kun ga wani tsuntsu can mai kyan gaske. Ai kuwa inda shugabarmu za ta sami wannan tsuntsu da ya ɗebe mata kewa mai yawa. Ina ganin ma idan muka siya mata shi za ta yi matuƙar farin ciki, har ma ta yi mana alheri mai ɗumbin yawa." Ko da ji wannan batu sai sauran kuyangin suka ce, "Ai kuwa sai an sayi wannan tsuntsu." Nan take suka ƙaraso gaban Halsurul Ma'asur suka tsaya. Shugabarsu mai suna Ilbira ta dubi Halsurul Ma'asur ta ce, "Ya kai wannan mutum, muna son mu sayi wannan kyakkyawan tsuntsu naka, nawa ne kuɗinsa?" Maimakon Halsurul Ma'asur ya magana, sai tsuntsun yayi ya ce, "Ni ba na sayarwa ba ne, kuma ko za a sayar da ni babu attajiran da zai iya siya ta." Kurjin haka sai kuyangin da dakarun suka cika da tsananin mamaki domin ba su taɓa ganin tsuntsu alhuda-huda mai magana ba. A sanin su dai in ban da aku babu wani tsuntsu mai magana. Da farko ma kuyangin sun tsorata sun so su gudu, amma saboda ganin cewa dakarun da ke tsaronsu ba su gudu ba, sai su ma suka tsaya. Elbira ta dubi tsuntsun alhuda-huda ta ce, "Nawa ne farashin naka? Ka faɗi mu biya, domin ko nawa ne uwar ɗakinmu na da ninkinsa." Alhuda-hudan ya bushe da dariya ya ce, "Ku je ku ce da uwar ɗakinku idan tana son ta sai ni, sai dai ta kaɗaita da mai gidana su yi ciniki a sirrance, don shi kaɗai ne ya san da abin da za a iya fansata." Da farko Elbira ta ɗauka cewa wannan tsuntsu almara yake mata, yayin da ta matsa akan a yi ciniki da ita, ta ga ya dake akan wannan ƙa'ida ta sa. Sai takura ta ja abokan tafiyarta suka ƙara gaba. Suna tafiya sai Halsurul Ma'asur ya ɗauki tsuntsunsa ya hau kan taguwarsa ya bar wannan kasuwa ya koma masaukinsa, wato can bayan gari inda baƙi suka kafa tantuna. Al'amarin su kuyanga Elbira kuwa ko da suka koma gida, sai suka rugo zuwa turakar sarauniya Karimatul Saluba suka kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninsu da tsuntsun alhuda-huda suka zayyane mata. Yayin da Karimatul Saluba ta ji wannan labari sai ta tuntsire da dariya tana mai cewa, lallai su Elbira sun zautu ko ma sun yi gamu, amma tabbas wannan labari da suka zo da shi daidai yake da tatsuniya. Nan fa su Elbira suka kama yi wa sarauniya rantse-rantse suna cewa lallai wannan al'amari gaskiya ne. Har ma suka ce a tambayi dakarun da ke tsaron lafiyarsu. Sarauniya ta tura wata amintacciyar hadimarta mai suna Ashirya zuwa ga dakarun domin ta tambaye su. Ashirya ta dawo ta ce da sarauniya, dakarun sun amsa cewa tabbas wannan al'amari ya faru. Kurjin haka sai Karimatul Saluba ta umarci Ashirya da ta je ta ɗebi dakaru su tafi zuwa kasuwa duk inda wannan baƙo yake mai tsuntsun alhuda-huda a je a zo da shi. Nan take Ashirya ta cika wannan umarni. Aikwa sai da rana ta faɗi tana yawo a kasuwar tare da dakarun suna ta neman mai tsuntsun alhuda-huda, amma ko ɗuriyarsa ba su ji ba. Bisa dole suka koma gida. Ashirya ta sanar da sarauniya ba su gan shi ba. Yayin da sarauniya ta ji haka sai ta ce tabbas wannan tsuntsu da mai gidansa sun tabbata aljanu. Donan furci ne aka bar maganar, babu wanda ya sake tanka ta. Yayin da dare ya raba sai shugaban dakarun ya dawo wa Halsurul Ma'asur ya zayyane masa duk abin da ya faru tsakaninsa da matarsa. Halsurul Ma'asur ya ce, ai dama na san haka za ta faru. Yanzu sai ka tashi mu tafi zuwa gidan sarauta domin ka cika alƙawarinka. Amma kafin nan ya kamata na sanar da kai wani abu. Nan take Halsurul Ma'asur ya baiwa shugaban dakarun labarin abin da ya faru tsakaninsa da kuyangi akan batun cinikin tsuntsun alhuda-huda. Ko da jin haka sai shugaban dakarun ya cika da mamaki ya ce, to me yasa baka amince ka siyar musu da shi ba? Harsulul Ma'asur ya ce, saboda na yi alƙawarin babu wanda zai mallake shi face ya shafi jinina. Ko da jin haka sai shugaban dakarun ya yi shiru bai ce komai ba. Ba tare da ɓata lokaci ba suka tashi suka tafi zuwa gidan sarauta. Tafiyar rabin sa'a kacal suka yi daga masaukin Halsurul Ma'asur suka iso ƙofar gidan sarauta. Gidan sarautar ya kasance mai girma, tsawo da faɗi fiye da tunani da ƙiyasin mutum. Ƙofar shiga wannan gida kuwa ta kasance ƙatuwar gaske, wadda aka yi ta da zallar ƙarfe mai kaurin tsiya a jikin katanga mai tsawon kamu 100. Kai mutum ko fatalwa ne shi, in aka ce ya tsallake wannan katanga, Ya san cewa an haɗa shi da aiki. Sai a gaban ƙofar kuwa dakaru ne masu tsaro cikin shigar yaƙi mutum 100. Ko da masu tsaron ƙofa suka hango shugaban dakarun tare da baƙo, sai suka miƙe tsaye suka gyara tsayuwa. Da isowarsu sai shugaban dakarun ya ce, "Ku buɗe mana ƙofar nan mu shiga." Ɗaya daga cikin masu tsaron ya ce, "Ya shugabana, me za ka yi a cikin gidan nan a wannan dare kuma tare da baƙo?" Yayin da shugaban dakaru ya ji wannan tambaya, sai da kawo mai tambayar tsawa ya ce, "Ina ruwanka da abin da zan yi? Ni da kai waye shugaban wani?" Mai tambayar ya ce, "Tuba nake." Nan take ya buɗe masa ƙofa suka shige. Haka dai suka yi ta shiga cikin gidan har sai da suka wuce ƙofofi shida, sannan suka iso tsakiyar gidan. A nan ne shugaban dakarun ya ja tunga ya ce, "To fa ni nan ne iyakata. Daga nan zan juya, dabara kuma ta rage ga mai shiga rijiya, ina fatan dai na cika alkawari." Harsulul Ma'asur ya yi murmushi gami da shafa tsuntsunsa ya ce, "Hakika ka cika alkawari, zauna a nan ka jira ni nan da ƙanƙanin lokaci." Kafin shugaban dakarun ya ce wani abu, tuna Harsulul Ma'asur ya ɓace bat tare da tsuntsunsa. Bai bayyana a ko'ina ba sai a tsakiyar turakar Gimbiya Karimatul Saluba. Wahoho, nan fa Harsulul Ma'asur ya shiga kalle-kalle ya zama cikakken ɗan ƙauye, domin tun da ya zo duniya bai taɓa ganin ɗakin da ya ƙawatu kamar wannan ba. A wannan lokaci sarauniya Karimatul Saluba tana sharar barci abinta, ba ta san da bayyanar Harsulul Ma'asur ba, kuma tana sanyi a cikin kayan barci farare masu shara-shara waɗanda ke bayyana surar jikinta. Sai da Harsulul Ma'asur ya shafe lokaci mai tsawo yana kallon adon ɗakin, sannan hankalinsa ya kai zuwa inda gadon sarauniya Karimatul Saluba yake. Cikin sauri ya tafi zuwa wajen, da isarsa ya yi arba da kyakkyawar surar sarauniya. Sai ya ƙame kamar gunki ya ƙura mata idanu. Al'amarin da ya jefa shi cikin ɗimauta da jirkirtar natsuwa kenan, domin kuwa mafarki bai taɓa ganin mace mai kyawunta ba. Nan fa ya kasa sarrafa kansa ya ci gaba da matsawa kusa da ita har ya je gefen gadon. Bisa kuskure sai kafarsa ta shuri wani kofin zinare mai ɗauke da ragowar ruwan inibi wanda sarauniya ta rage. Nan take ya tuntsare ƙasa, ƙarar faɗuwar kofin ce ta sa sarauniya ta tashi daga barci a firgice. Kuda ta arba da zabgegen saurayi a gabanta sai tsoro da mamaki suka shige ta. Cikin razani ta ja da baya ta ɗauki matashin kai ta rungume tana mai kallonsa kawai. Daga can sai ta dube shi ta ce, "Mutum ko aljan?" Harsulul Ma'asur ya murmushi ce, "Ni mutum ne kamar ki, kuma ni ne mai tsuntsun alhuda-huda wanda kuyanginki suka baki labari." Cikin alamun rashin yarda ta sake duban shi, cikin alamun rashin yarda ta sake duban shi ta ce, "Ta yaya aka yi ka shigo nan?" Harsulul Ma'asur ya sake murmushi a karo na biyu ya ce, "Ta hanyar sihiri." Kurjin haka sai sarauniya ta sake jikinta kuma ta fashe da kuka. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Harsulul Ma'asur kenan. Shi ma jikinsa ya yi sanyi ya ce, "Ya shugabata, ina dalilin wannan kuka naki?" Karimatul Saluba ta ɗago kai ta dubi Harsulul Ma'asur idanunta cike da ƙwalla ta ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.